Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jaridu, shiri da 'yan jaridu kan baje kolin fahimtar su akan batutuwa da suka shahara ko kuma suka sami daman zama wato labarai manya a jaridunmu da wato ainihin fagagenmu na labarai. Sunana Muhammad Iskili Abdullahi. Shirin dai mukan dubi batutuwa ne kamar da muka faɗa masu mahimmanci. Su 'yan jaridun amfaninsu shine sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, kuma in Allah ya so suna ganin yau da gobe ma da yardan Allah su za su yi mana fashin baki da kyakkyawan ta'aliki domin mu samu ma inda za mu kalla, mu samu madogara, mu samu madafa. Tare da ni akwai Hajiya Madina, wanda an santa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma an daɗe ana yi da ita. Hajiya Madina, barka da wani lokaci.
Barkanmu da warhaka.
Akwai Hajiya Maimunatu Yaya Abubakar, kowa ya santa, ita ma tana fashin baki, lauya mai zaman kanta kuma mai gidan jarida. Muna miki barka da zuwa.
Barka dai.
Shiri namu da wato alhini ƙwarai da gaske, akwai dattijan arziki Professor Jibril Aminu, Allah ya karɓi kwanakinsa.
Ƙwarai da gaske.
Za mu dubi wato kaɗan daga cikin abubuwa da abubuwan da akwai yau suna da yawa ƙwarai da gaske. Bawan Allah ne da ya yi koyarwa a jami'ar wato Maiduguri.
Bayero University. Ya yi VC ma.
Ya yi shugaban jami'a.
Ya yi minista na petroleum.
Kafin ministan mai, ya yi ministan ilimi, ya yi ministan harkokin albarkatun mai. Kafin nan ma ya yi executive secretary na National University.
Ayyukansu fa suna, in mun ce za mu bi su ɗaya bayan ɗaya sai mun kwana a nan.
Hajiya, na san
Kuma ka san ya yi sanata.
Ya yi sanata, distinguished ne.
Distinguished senator ne. Hajiya, na san aikin ki na jarida tsawon lokaci, kila kun taɓa ko da haɗuwa a wani wuri ko kuma
A majalisar dai muka haɗu.
Na'am.
Eh, a majalisa muka haɗu da shi, kuma magana ta gaskiya, Professor Jibril Aminu, Allah ya masa rahama, mutum ne da ya san aikinsa ƙwarai da gaske. Ba ya da tsoro na faɗin gaskiya yadda take, ko da za ka ɓata rai kuwa. In muka zo masa tambayoyi, bai taɓa ƙin ansa tambayoyinmu na 'yan jaridu ba yana majalisar nan. Ba kamar yanzu ba da muke fama.
Yanzu ana fama.
A'a, muna fama yanzu 'yan jarida. Sai mu nemi ra'ayin mutane, an yi zama, abubuwa masu muhimmanci ga al'umma a ƙasa sun faru, sai ka ce kana so ka samu muryar sanata, kamar mu da muke aikin rediyo. Kai har da ma masu aikin TV ɗin. Ai in ma za a ɗau bidiyonsa yana bayani, shi za ku sa a TV ɗinku. To wannan bayanan da ike yi, mu za mu ɗau muryarsa mu sa a rahotanninmu na rediyo, saboda ba yadda za a yi, ni dai ba sanata ba ce, ni 'yar jarida ce da nake ɗaukan labari. Saboda haka in ana neman labari na da zan kawo wa al'umma ya zama sahihin labari, to sai an ji muryan waɗanda suka yi abin. To yawa, actuality, mu samu kuma balance. To in gaya maka, akan samun muryoyin mutum biyu, ko sanata ko ɗan majalisar wakilai, wallahi muna kaiwa ga wuni a majalisa bayan sun tashi daga zaman, mu nemi ma ra'ayi kawai na gyara rahotanninmu. Sai ka ji in ka nemi sanata ka yi magana da shi, sai ce maka, "Hajiya Madina, sannu da ƙoƙari, amma ki zo gobe, gobe za mu yi magana da ke." In ce, "A'a, to ai muhimmanci labari dai yau aka yi, yau aka yi, yau ya kamata ya fita." Kaga kenan suna mu da muke gidajen rediyo da talabijin irin waɗannan da dole muna buƙatar ire-iren waɗannan rahotanni domin ba da labarai sahihai, sai su gurgunta mu, sai ake ba waɗanda ke dandalin sada zumunta da ba sa buƙatar murya wajen haɗa rahotonsu. Su suna zaune ana yi kawai bugawa suke. Duk abin da ake yi suke buga, a wani kaza, Muhammad Iskil ya ce kaza, Barista Maimuna ta ce kaza, to Hajiya Madina ma ta ce kaza, shikenan labarin su. To mu kuwa sai mun samu muryoyin waɗannan mutane, har mu yi musu tambayoyi ma masu ɗan zurfi, saboda mu san yadda al'umma masu sauraron mu za su amfana da labarin. To yanzu in gaya maka, ba irin su Professor Marigayi Jibril Aminu muke da su ba.
Shi da ka neme shi, Professor?
A'a, yau da ka yana fitowa daga majalisar ma. In ka same shi ka gaishe shi ka ce, "Professor, da Allah muna so mu ɗan yi tambayoyi," duk sai mu kewaya shi. Zai turanci, zai Hausa. Ka gani? To bai taɓa ba mu wahala ba gaskiya. Ba kuma irin waɗanda za su ce, "To shi kenan, eh, an yi wannan abun ya faru, to mu je ofis."
Sai kuma a ja ku ku je ofis, sai ku yi zaman awa 3 a ofis ɗin kuna jira a kira ku a ce za a yi magana. Wannan sanatan sai a ce a'a, kuna jira, ku ɗan jira shi zai yi sallah, a'a zai ci abinci, a'a wasu 'yan kwamiti sun shigo. Kuna zaune har awa 3, awa 4. Ba ku kammala aikin ku ba, ku da ya kamata ku je ku yi rahoto, sai dai kawai ku aika da tips. Ka san abin da ake ce ma tips? Teaser na labari. Eh, yawa, teaser na labari shi zaka aika wa editan ka ya duba ya gani, ya ce an jima kaɗan Madina Dauda za ta kawo mana rahoto kaza. Ka gani? To ya riga ya faɗa. Ba kuma yadda za ki sai kin haɗa wannan rahoton, tunda an gaya ma al'umma za ki faɗa. To fa in gaya maka, sai mai wannan zaman na awa 3, 4, 5, yawancin abokanan aiki in gaya maka suna fama da ciwon ulcer saboda tsananin zama.
To a ofishin sanata za a ba da ruwan sha ko?
To ruwa kaɗai ya ishe ka?
Ɗan shayi haka.
To ba yanzu wannan karan ba shayin ma yanzu gaskiya. In ma ka samu mai baka shayi a da, to lalle zaka ce eh, wani ne da ike da tunanin kyautata ma al'umma, har da kai ɗan jarida, baya tsoron ko me zaka faɗa a kansa. To Professor Jibril Aminu dai ya fice a wannan ɓangaren. Gaskiya fi sabilillahi mun yi rashi, mun yi rashi. Lokaci ne, kowa abin da yake jira kenan. Ubangiji Allah ya ma Professor Jibril Aminu rahama, Allah sa aljannar Firdausi ta zama makomarsa, inda dukkanmu nake fata mu haɗu insha
Allah. Hajiya Maimuna, na san kila ko a matsayinki na wato mai kafan yaɗa labarai kuma lauya kuma wanda ta fito daga wannan ɓangare na arewa maso gabashin Najeriya, kila ko 'ya'ya ko jikoki, kila kuna da wani kyakkyawan alaƙa ko
Eh, to ɗan shi dai na auren ƙawata Sadiya.
Allah sarki.
To sai yau dai an mana rasuwa.
An yi
Ko ba haka ba, tunda dai ba surukinka babanka ne ko haka ake cewa ko? To haka ne, Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama. Ni abin da zan iya faɗi akan Jibrin Aminu shine maganganu da na ji akan shi. Abokin wani uncle ina ne, late Yaya Abubakar, da ya rasu shi ma can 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 long time ago. Kuma Jibrin Aminu ne mutum ne wanda aka sani ya yi fice a harkan ilimi. Shi a cikin ilimin ma he is special, irin genius ɗin nan ne. Genius shine mutane da ake samu kalilan a duniya wanda ilimin su ya wuce normal ilimi kima da ake da shi. To Jibrin Aminu mutum ne mai irin wannan ilimin. Shi yasa kike ga bashi da tsoron ko yaushe kika kira shi yana da abin da zai faɗa, saboda brain ɗin shi at a very fast rate yake aiki. So yau dai a Najeriya an yi rashi, ko ba haka ba? Kuma dama dai an ce duk rai sai ya taɓa mutuwa. Kuma mutum ne wanda Allah ya bawa nisan kwana tunda ya daɗe. Allah ya ji ƙanshi. 85, wallahi ya daɗe. Tun muna yara a Jibrin Aminu mu a dattijo muka san shi, ba mu taɓa sanin shi a yaro ko matashi ba. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya masa rahama.
Amin, amin. To muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa, kuma iyalansa da 'yan uwa da abokai da maƙwabta, muna roƙon Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya na wannan rashi, rashin namu ne gabaki ɗaya.
Haka ne.
Domin ya ba da gudunmawa ɓangarori daban-daban, musamman ɓangarorin ilimi. Ya daɗe yana koyarwa a jami'ar Maiduguri da sauran jami'o'i a wajen Najeriya ma, kamar yadda kika ce shi kwakwalwar shi tana daban take, har a Turai ma.
Har a Turai, ƙwarai da gaske.
Yana ba da su.
Shi certified genius ne, he's a certified genius, internationally recognized.
To Allah shi yafe masa.
Amin.
Bari mu shiga batun maudu'in mu na farko. Shugaban dakarun tsaron Najeriya, wato General Christopher Gwabin Musa, ya ɓulla a wani taro yake cewa ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi a Najeriya a samu sauƙin wato ta'addanci da sauran da za a kawo sauƙi shine a wato bodojinmu a kasance an katange su rujib kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe. Ya ba da misali a ƙasar Pakistan. Ƙasar Pakistan sai da ta yi katanga tsakaninta da Afghanistan sannan ta samu sauƙin kai farmaki. Ya ba da misalin wato ƙasar Saudiya, duk da cewa kilomitoci da yawa ne a katangan, amma sai da aka yi wannan katangu sannan aka samu sauƙi na ta'addanci. Ya ce muna da ƙasashe kamar huɗu da muke maƙwabtaka da su, in ana so a samu sauƙi to gaskiya sai an yi katangan tsaro irin wanda yake magana. Ya kika kalli wannan magana?
To, katanga ce maganin tsaro. Gaskiya abu ne da Duk da cewa ni ba ƙwararriya ba ce a fannin tsaro, amma ai ina gani, ina kuma jin bayanan mutane, ina jin rahotanni. To shin ƙasashen da suka yi katanga a zamanin da, da wasu ma yanzu aka rurrusa su, anya sun magance kwararan mutane shiga wayannan ƙasashen katangu?
To akwai dai irin na China ma da aka yi wannan katanga mai tsawon nan.
To duk duniya ma an taɓa katanga irin ta China? Ba a taɓa yi ba. To amma ya hana kwararan mutane zuwa ƙasar China? Saboda na san ina gani a fina-finai lokacin da wannan katangar ke da ranta, yadda mutane ke hawa su dira. Kuma duk inda ake da katanga haka ake wannan hawan a diran. Katanga in an ce za a yi ma wannan ƙasa Najeriya, sai fa an yi katangar ta kewaye Najeriya kenan. Farin farko ma za ta raba mu da 'yan uwanmu da muke da makotaka da su a bodoji. Sai in sun tashi shigowa dole sai an bi ƙa'idojin shiga. Ɗaya kenan. Na biyu, sai an sa jami'an tsaro a katangar ta kewaye. To girman wannan ƙasa Najeriya, muna da jami'an tsaron da za a jera su a katangar nan domin su hana masu kwararowa da hawa da sauka, wasu ma da goyo da 'ya'yansu a baya za su hau? Za mu iya yin wannan? Domin ni dai a sani na, ban san ko yanzu an ƙara ba, amma in an ƙara ma, anya yawan ƙarawar ya isa a ce zai mana maganin wani abu na yawan jami'an tsaronmu da muke da su? Na san na taɓa yin tambaya ga wani wanda a yanzu haka mukaminsa ya kai DIG a 'yan sanda. Lokacin na hira da shi, na ce mai, nawa ne 'yan sandan Najeriya da muke da su? Shekaru wajen 3 da suka wuce, ya ce min 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya 377,000 a lokacin. Kuma na san an samu waɗanda suka rasu, an samu kuma waɗanda suka tsufa suka aje aiki, wato sun kai kila shekara 60 ko kuma sun shekara 35 suna wannan aiki, duk sun aje. Idan an tantance, an duba, an rairaye, kenan ba mu da 'yan sanda da za a ce sun kai 400,000 a wannan ƙasa mai ɗauke da mutane kusan miliyan 250. To a wannan lokacin gaya maka lissafi lissafi da muka yi, 'yan sanda 377,000, sojoji kaza, na sama kaza, na ƙasa kaza, na ruwa kaza, na wa gaba ɗaya da muka haɗa jimla fa, in ma an wuce miliyan, to ba a wuce miliyan da 200 ba gaba ɗaya.
Gaba ɗaya jami'an tsaro.
Eh, a wannan ƙasa. To in aka ce yau za a irin wannan katangar, a jera su a wurin saboda su sa ido akan wannan ne zai magance mana matsalar tsaro da muke fuskanta a wannan ƙasa. To gaskiya ina ga ba a zamanin nan namu za mu more shi ba. Za mu more katangar nan ba. Kafin a fara ginawa har a kai ga gamawa, kai ka san yawan shekarun da za a ɗauka? Ba wanda ya sani. Mu dai
Kuma ita katangar ba za ba ya tsallaka ta ne ma?
To ai in aka
Ko a jera wani abu a sa lada.
To ai abin da nake faɗi kenan, in ba ana da isassun jami'an tsaro masu tsayawa ƙila kowace kilomita a ce ana da jami'an tsaro da ke tsaye a wurin saboda su hana sa lada a hau, su hana kai duk wata hikima dai na hawa katanga, wayanda za su ɗaure igiya da wata katuwar abu ma su jefa ta riƙe su kama su hau, suna nan. Dabaru iri daban-daban ake wajen hawan katanga, malam. Ko ta gidanka wallahi duk hikimarka da za ka yi, wata rana sai ka samu yaran gidanka ma sai sun hau katangar nan sun dira. Sai dai in ko za ka yi katanga mai tsawon kila kafa.
Anti Madina, a'a.
A
Katanga, ai katanga, in tun an ce katanga ba ana nufin kawai normal katanga ba. Ya kamata A
Irin katanga.
A shi ne bari
tsaya ku ci.
Ne don mu ji wace irin katanga ce.
Tsaya.
Katanga ce da ake ce ta tsaro.
Yawwa, katangan nan da ya ce za a yi, ko ba haka ba, cewa ya yi katangan nan idan aka yi zai rage shigowan mutane wanda suke zuwa su kawo kaman farmaki, 'yan ta'adda masu shigowa su sace mutane, su zo me ake kira
Farmaki. Bara gurbi.
Bada gurbi, wanda suke zuwa su haɗa kai da mutanen cikin gida a yi taɓarna. Kin gane? So ni a nawa tunanin shine Solution ne ai, ko kowane problem akan kawo different shawarwari wanda zai iya magance abin da ke damun ƙasar nan.
Kowa zai kawo nashi shawara.
To shi wannan shawara ya kawo, saboda kuma ai shi a matsayin shi na general, ko ba haka ba, na hafsan sojoji, ƙwararre ne a harkan security, kuma ya yi yawo, ya zagaye duniya, ya ga ƙasashen da suke da irin waɗannan ta'addancin, irin matakan da suka ɗauka su rage.
Ƙwararre.
A cikin matakan nan da suka ɗauka, wayansu ƙasashe sai da suka kai daga gina katanga, ko ba haka ba? Amerika ma yanzu Trump yana nan yana gina katanga, ko ba haka ba? Katanga da Mexico ko da ina ne yake gina katangar shi. So wannan shawara ne. Katangan da za a gina ba wai irin katangan da za a ce za a hau a tsallaka ba. Security wall da ake gina shi daban ne. Kin gane? Yanzu for example, a gidanka kana da katanga, ko ba haka ba? Amma ai baka bar katangan haka ba, sai da kai electrocuting din shi gaba ɗaya, security ka saka shi so that mutum ba zai iya ma taɓa katangan ba. Kin gane? So idan za a gina irin wannan katangan, magana ta gaskiya shine, Najeriya muna da kuɗin gina wannan katanga? Shine question one, ko ba haka ba? Ni economic wannan issue, ko ba haka ba? Muna da kuɗin da za mu gina wannan katangan? Amma gina katangan yana da gaskiya, idan an gina irin wannan katangan zai rage matsalar tsaro a Najeriya, saboda ko kullum muna magana kuma shiga me ake kira border issue ba issue soja bane kaɗai, issue immigration ne.
Duka.
Kin gane? Yawa su immigration ne da waye waye. Ya kamata dama immigration ɗin mu su tabbatar da tsaro na wannan borders ɗin namu, ko ba gaskiya ba? Amma daga ganin yadda abubuwa suke tafiya, mun san babu wannan tsaro daga border, in dai ta kafa ne ko ta mota ko ta me, mutane suna samun sauƙin shigowa ta daji da su waye da su waye, ko ba haka ba? Dajin nan kuma da yawa ne za su iya shigowa. So akwai wannan influx din. Idan su criminal yanzu daga a ce daga Chad ko daga wani ƙasa ko Libya ko ina suna son shiga Najeriya, sun san hanyar da za su bi, wanda hanyar nan it's not protected, it's open. Kamar da airspace ɗinmu is open. Airspace ɗinmu ma za a zo a yi yawo, watakila ba san lokacin da jirgin an ce radar ba ta yi, ko ba haka ba? To kin gane? So gaskiya idan da gaske ana neman a yi faɗan tsaron nan, kuma wannan shawara ne ya fito daga jami'in tsaro wanda ya san abin da yake yi, ko ba haka ba? Abu ne da ya kamata gwamnati ta duba, ko ba haka ba? Kuma abin nan in aka fara shi, ko ba a gama shi da wuri ba, ko ba haka ba, a ce dai an fara, ko ba haka ba, zai ringa ragewa, ya ta ragewa, ya ta ragewa, har ya kai yanda zai iya ragewa. Dama ba abu bane na kwana ɗaya. Ba mu da ma kuɗin a Najeriya, ban sani ba, tunda na san dai Najeriya bashin kuɗi take karɓa har yanzu ta yayi ko. So ba mu da watakila kuɗin da za a gina wannan katangan, ko ba haka ba? Amma a gina katangan, ni a nawa tunanin, ko ba haka ba, tunda is a professional shawara, kuma ba wai za a gina katanga ne wai katanga kamar irin katangan da da ake yi ganuwa. Ko zamanin da ganuwa, me yasa ake ganuwa? For protection. So ashe tun zamanin da akwai wannan anticipation din. Mutane da yawa suna gina ganuwa. In kika duba sarakunan da, gidaje Bauchi, ina ina, duk zaki ga akwai ganuwa.
Yawa.
To kuma daman ganuwan nan ana yi ne ai protecting din mutanen gari ake gina shi, ai protecting din mutanen gari. So gina ganuwa ba wani sabon abu bane. Da gaske idan aka gina ganuwan zai rage, because idan for example yanzu in aka yi ganuwa sai a yi ƙofa ƙofa, ko ba haka ba? Ya zama kofan ne za a saka security, kin gane? Akan ai ba wai za a zagaye duka ganuwan, duk inda aka gina a sa security. Dama lokacin da za a gina ganuwan, za a gina ganuwa ne secured ganuwa wanda zai yi wahala mutum ya ketara, kin gane? So in za ka ketara, dole ka zo ka bi kofan nan, ka bi normal procedure, kana da visa, kana da wane ne, kana da menene, sannan ka shigo. Kin gane abin da nake nufi? So ni a nawa tunanin abu ne mai kyau. Allah ya ba wa gwamnatin Najeriya sa'a ta duba.
Ba ma yanzu barista ta ba da, sorry.
Ina ba na san da kanki zan baki wani point. Wato lokacin da kike magana gina ganuwan nan, ko kuma ce katangan nan, ni kaina sai nake ganin za a iya tsallaka, amma da Hajiya ta maganan ganuwa, sai na tuna ganuwa irin ta Zaria da sauransu.
To.
Wato ganuwa ce wanda za ki ga kibanta, kiba tana da wato girma sosai yanda
Ai ba zai ma iya.
Ai an san reason ɗin da yasa aka gina ta.
Da ta ce
Eh, ai ganuwar daban take da irin katangan zamani.
Da ta ce ana gina ta ne saboda tsaro, sai na tuna in aka tashi rushe ta, girma faɗin ta yayi girma ga tsawonta.
Ƙwarai da gaske.
To ta iya yiwuwa shi ma Wato irin na tsaro ne shi
irin shi ake so a yi.
Na tsaro. Yanzu balle ma da zamani, kin gane, yanzu akwai zamani, za a iya gina ganuwan nan, a yi digitalizing ɗinsa, a saka mata kyamara. Ko ina duk wanda ma zai yi wani abu a wajen, ko taɓa ganuwan kai sai an ganka.
To duk mun yarda, na yarda da wannan, amma maganar da ni nake so a duba, kamar yadda kika kawo yanzu batun Najeriya ba ta da kuɗi. Ɗaya kenan, kafin a samu kuɗin gina ma ganuwar a yi irin manyan nan da Iskil ke faɗi. Wannan ma aiki ne. Sannan bayan an gina ganuwa kuma, barista kin ma faɗa cewa ana sa hanyar wuta lantarki saboda zai hana mutane taɓawa da hannu ko su yi ƙoƙarin hawa.
dole ai.
To ƙasar ma ba lantarki.
Security measures.
Balle har a samu a sa a ganuwa.
Sai a saka sola, a saka lantarkin a wajen.
To duk wa'annan ayyuka ne.
Duk kuɗi ne, kuɗi ne.
Saboda haka in dai kuma ka duba, Alhaji Iskil, lokacin da aka yi gano wannan, shin ya yawan mutanen Najeriya yake? Kila in an yawa a kai miliyan 50. To yanzu wannan miliyan 50 ya ninka har su biyar zuwa shida ma. Ana ta ƙoƙari a fara ƙidaya ne yanzu don a san yawan waɗanda ake da su a Najeriya. Mai yiwuwa mu kai ma miliyan 270. To duk waɗannan sai an duba su.
Sai an duba su.
In dai shawararsa, kamar yadda ya faɗi, ya ce a sa duk kusurwa huɗu ta Najeriya yake son a yi wannan ganuwar. Ai kuwa ba ƙaramin kuɗi ne gwamnati za ta
Sai a fara da inda kamar yawa yanzu sai a duba, sai a fara ina ne volatile, ko ba haka ba, the most volatile.
fara
Ya zama bai fi tashin hankali.
Exactly, aka fi tashin hankali, sai a fara gina ganuwan ta nan a hankali a hankali. In aka gama da volatile area, sai a koma da non volatile area, because in ba su samu sun shigo ta nan ba, za su zaga.
Canza wuri.
Yawwa, za su zaga, sai nan aje shi ma can sai a samu a gina shi a hankali a hankali. Ai duk abin da ke da fari yana da ƙarshe a duniya, Anti Madina.
Akwai abin da nake son mu duba kafin mu ci maganar gano wannan, ko kuma kin ga tunda ta yi maganar gano wannan, sai kuma abin ya zama ba katanga ba, ta zama ganuwa. Saboda ai ganuwa ko Kariya ne.
Da ai an san ganuwa. Eh, amma kuma ƙasa ta ƙaru.
Idan kika shiga jirgi daga nan, jirgin ƙasa daga nan Abuja zuwa Kaduna, akwai katanga da railway ta yi, hukumar a jiragen ƙasa. Za ki ga yawanci a wurare daban-daban an rurrushe su saboda shanu su shigo, saboda waɗansu hanyar garin su ne mota ta shigo. Ya kike ganin mu kanmu halayyar mu ta 'yan Najeriya ga irin wannan katangar? Waɗansu zai ga yanzu da yana tsallakawa Nijar ko Kamaru cikin kilomita tafiyan minti 30, yanzu an yi ganuwa sai ya yi tafiyan awa 2 ya yi zagaye, kila bari mu zo mu rusa mu ɗan samu yadda za mu riƙa shiga. Ainihin
Idan zai bi ɓarawon hanya kenan ma. Ko? Wanda ya kamata ya bi ta ainihin inda, kamar yadda barista ta faɗi, ko ina za a sa ƙofa ƙofa ƙofa, a ce a nan ƙofar Mazugal, a nan ƙofar Wambai, a nan ƙofar kaza, da za a riƙa bi ba sai an hau ganuwa ba. To ganuwar da ba a sa mata hanyar tsaro na wayar wuta ba, ko ba haka ba ne? Kuma ganuwar da ana da mutane dai masu gadin ganuwa duk da haka, saboda in ma yaƙi ko farmaki za a kawo, mutane su shirya kaza.
Kwarai da gaske, dole ne ai.
To duk wannan, kamar yadda ka faɗi, muna da halayyar na cewa in ma aka yi abubuwa da gwamnati ta gina masu kyau da za su amfani al'umma, guda nawa ne da mu kanmu da hannunmu muke zuwa mu fasa, kuma mai amfani da lalata wa'annan abubuwan mu sake ci gaba da zagin gwamnati.
Vandals.
Ga Second Niger Bridge da aka yi.
Vandalization.
Halayyarmu ne, halayyarmu ne. Kuma ba zan ma ce halayyar 'yan Najeriya kaɗai ba ne ba. Duk ƙasa ta duniya dole ne ka samu Yawwa, waɗanda tunaninsu daban yake.
rebels.
Tunani baya tafiya daidai da na wanda yake tunani ƙwarai na gaske da zai fito da gyara. Wasu, kamar yadda ka faɗi yanzu, makiyaya, idan aka ce za a gina katangar nan, dama sun yi ta ƙorafi filayensu na burtali an kwashe an babba mutane sun gina gidaje. Shi yasa da an fara magana sai su ce su fa dole sai sun bi titi, saboda hanyoyin da ya kamata su bi da an mai da shi filaye an ba mutane sun gina gidaje, ba za su iya shiga ta gidan mutum ba, dole su bi titi da gwamnati ta gina. To ire-iren wa'annan in suka samu wa'annan katangun, su ne masu fasawa saboda dabbobinsu su bi su yi saurin fita.
Ba sai an yi dogon kewaye.
Ba sai an yi dogon kewayen nan ba. Ka gani, saboda haka da an gina ma Akwai masu ɓatawa.
Masu wasa.
Saboda lallai in har za a ɗau wannan shawara, a nawa ganin kam, sai an tabbatar cewa an samu ƙarin jami'an tsaro a ƙasa waɗanda muhimmin koyarwa za a musu na kare waɗannan wurare. To in aka zo aka yi su kaman ganuwa da ba hanyar lantarki da zai hana mutum taɓawa, ko dabba ce ta taɓa, ita ma jini ke tafiya a jikinta irin nata, igiyan wuta na iya janye ta. To a je idan shawarar CDS Christopher Gwabin Musa yana da wannan kyan da za a yi a wannan ƙasa. Barista ta ce America ma ta fara gina ganuwa.
Trump ya fara.
Trump ya fara gina ganuwa. To muna jira mu gani kafin ya kammala shekara 4, in ya gama ganuwar, to wanda zai gaje shi kuma sai ya ɗora ƙila.
Sai ya dora.
A samu hanyoyin tsaro, kuma ba za a gina ganuwar just like that.
To ai ba ma normal block ake amfani da a gina ba garo na gano, kin gane? Shi sa nace professionally za gina shi, ba wai ganuwa ba ne da wani za a ɗauki adda da fatanya da me a ai concrete za a yi amfani da shi wanda ba wanda zai iya wannan in shi ya cika rodi, ya cika concrete, ya cika. Akwai yanda ake gina irin waɗannan ganuwa. Ana anticipating dama kafin a yi shi, sai an dudduba irin abubuwan da mutane za su iya yi, kamar yawa akwai criminals, ko ba haka ba? Sai an duba tendencies in criminals. Okay, idan aka yi irin wannan ganuwan, in dai ba yi shi da kyau ba, an san criminals za su iya fasa shi, so me amfani shi daga fari? Kin gane? So abu ne da dole ne sai an zauna an tattauna, a yi amfani da concrete, a yi amfani da roduna, a yi amfani da me, a kuma a saka masa protection na electricity ko wani wuta ko wani shocking da zai hana kama zuwa kusa daga wajen. Maybe da kana daga nesa ma, kamar irin na American movie, ki je na ɗi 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 ɗi, yana bada alert, ko ba haka ba, da sauransu. Ai shi security wall in za a gina shi, ko ba haka ba, dole ne sai an yi shi yanda ya kamata. Akwai definition ɗinsa, akwai yanda ake gina shi, ko ba haka ba? Zai koma ƙasashen nan ya je a nemo know-how in technology ɗin da za a gina irin wannan katangan kafin a gina irin wayannan katangan. Su kuma makiyaya dai, ai an gina ta katanga ba an ce babu hanya ba ne, akwai hanya, amma shine in ka bi hanya sai an yi screening ɗinka, an san waye shigo, an san waye fito. Kai makiyaya ka zo zaka shigo da shanayenka, akwai West Africa ne, akwai movement, in dai kai dan West Africa ne, kana da takardu, zaka iya shigowa Najeriya. Amma lokacin da ka shigo an yi screening ɗinka, an san waye ne ya shigo, an san da zuwanka, an san ka fita, an yawa, kuma an san dabbobi ne ka shigo da su, ba makamai ba. Saboda ai duk makaman da ake amfani da shi ake wannan ta'addanci da ake, daga irin wayannan wajajen ake shigo da su. Saboda in dai a ce normal process ake bi, legal process, da ba za su shigo hannayensu ba. Kin gane? So gaskiya ne batun ganuwa abu ne wanda ya kamata mu buɗe brain ɗinmu mu kalle shi da fuska ta yaya ne abu ne da za mu iya yi, ko ba haka ba? Idan muna da arzikin yin shi, abu ne da zai taimaka a gwada yi, ko ba gaskiya ba? Kuma duk abin da zai kawo taimako a fannin rashin tsaro a Najeriya, ko wani abu ne aka kawo, ko ba haka ba, yawwa, a rungume shi, kar a yi wasa da shi, a gwada. Ana gwadan ma ana ƙara tunanin wani sabon hanya da za a yi a toshe wannan ta'addancin. Mu dai wannan in burin mu shine ta'addanci ta ƙare a Najeriya. Ƙasashen da akwai ƙasashe da yawa da aka yi ta'addanci irin na Najeriya, amma zama suka yi suka duba abubuwa, za mu iya zuwa ma mu koya. Na tuna akwai lokacin da akwai ta'addanci a Russia, ko ba haka ba? Su ma sai da suka tashi suka ɗauki tsatsauran mataki, suka samu suka yi clipping wings ɗin masu wannan ta'addancin. So duk wani shawara da aka kawo, in dai shawaran is worth a duba shi, to a duba shi a ga kuma yaya za a yi a cimma moriyan wannan shawaran, yawwa, a samu mafita daga gare shi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu tafi maudu'in na gaba. Bayan cikin satin da ya wuce ne aka sami ambaliyar ruwa a jihar Niger, ya ci mutane wato masu yawa, har yanzu ba a iya cewa ba a san adadi ba.
Ba a san adadi ba.
Labarin baya bayan nan an ce mutum 160 da wani abu, amma masana suka ce 200, za a iya samun gawaki fiye da 200.
wasu sun ce 200
Yanzu akwai wata mota mai cin mutum 28, an neme ta ma an rasa ta da sauransu. Ba a jihar Niger ba ne, ana samun irin wani abu a jihar Katsina wajajen su Jibiya ɗin nan.
A kwanakin bayan an yi a Maiduguri wanda ya cinye gari gaba ɗaya.
Garin Maiduguri ya zama cikin ruwa.
Lake Alo, Alo, an ce Alo.
An yi a Maiduguri na Lake Alo na wannan.
Dam ɗin Alo aka
Kuma ma in kika duba duniya kullum, an kana karanta international news, zaka samu ana samun flood da other Irin wannan natural disasters, ko ba haka ba?
A cikin matsalolin da suke fuskantar bayan yanayi na damuwa da talauci da sauransu, ga maganan ambaliyar nan kuma duk shekara sai an yi. Waɗansu suna ganin cewa abu ne fa da ya kamata za a iya wato kare shi.
A kuma ɗau mataki gaskiya. Abin da ya kamata kenan, kamar yadda ka faɗa. Mun yi karatu da yawa akan batun ambaliyar ruwa, mun yi bayanai a kai, ga su nan dai kamar yadda shi General Christopher Gwabin Musa ya ba da shawarar nan. Ina ga abin da ya kamata kenan a fara yi wa wurare ko kuma matsugunan mutane da ke kusa da ruwa, in dai ba za a iya canza musu matsuguni ba. In za a iya canza musu matsuguni, to a tada su daga wannan wuri, a mayar da su inda ba za su samu barazanar ambaliya ba na ruwa. Tunda in ya zo, ai nashi tafiya ne kawai lokaci guda yana ɗiba mutane, sai an rasa rayuka. To a ɗauki irin wannan matakin. Kuma ina so in ba da shawara, in dai dam ne, kamar yadda wata jaridar Sahara ta rubuta a dandalin sada zumunta. Jaridar Sahara ta yi bayani cewa a kashe garin da wannan ambaliyar ta faru ba a yi ruwan sama a Mokwa ba. Saboda haka su ba su gan shi a cewa ruwan sama ne ya kawo wannan ambaliyar ba. Domin ya yawa ya ƙarfi. Su zatansu shine, kuma sun rubuta haka, shine cewa dam ɗin Kainji ne aka buɗe. To kaga sun kawo wani ɓangare, a wannan labarin.
wani fuska
To in ma hakan ne, mahukunta yanzu, hukumar ba da agaji ta ƙasa wato NEMA ƙarƙashin Zubaida Umar ta fara binciken abubuwa da dama kan wannan ambaliyar. Kuma ta je da kanta da ita da mutanenta.
Kwarai da gaske.
Sun je sun gani, sun ga irin ɓarnar Eh, ƙwarai, sun ga yadda wannan ambaliyar ruwa yawa wannan wuri kace-kace, daga-daga da wuri.
Abun burgewa ne.
Gine-gine ma nutsewa wasu suka yi. Magana na fi sabilillahi, akwai rahoto wani mai ɗaukan labari a gidan talabijin ɗaya da ya ce ga ruwa nan a kwance a bayansa. Ya ce wannan ruwan kafin ambaliyar, ya ce gida ne a wurin. To kenan gidan ya nutse. Har ruwa ya iya taruwa har ya kwanta.
Dama shi flood haka yake.
Yawwa, to saboda haka ana ganin akwai matsaloli da yawa a inda duk ake da dam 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 na ruwa. To shawara shine a buɗe ƙananun dam. Ko? Ƙanana ƙanana. Da in ma har za a buɗe manyan, to sai ruwan su riƙa komawa ƙanana. Ana samun amfani da su, manoma su ɗiba, su wane ne su yi amfani da shi, kaga ba sai an kai ga wannan babbar ba. In aka yi ƙanana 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 a kewaye da inda babban dam yake, to ni ina ganin zai ɗan kawo sauƙin wannan al'amari. Amma gaskiya mahukunta su ɗau mataki na dindindin, domin me mun gaji. Inda baka tsammanin abin zai faru ne kawai sai kwatsam sai ka ji. Waye ya taɓa tsammanin cewa a Mokwa za a samu irin wannan ambaliya?
Hajiya Maimuna, kin ji kamar yadda ta bayani, waɗansu suna ganin matsalolin suna da yawa, wani kamar na Maiduguri shi ma an ce wannan dam ne na Alau aka buɗe. Amma akwai abin da bature ke ce ma human factor. Mutane suna zuwa suna yin gidaje yawanci a hanyoyin ruwa, sai su ga cewa ai ba ruwan bai kawo ba, bana ba zai Akwai abubuwa da yawa, akwai
Yawwa.
Hasashen su ba?
Akwai zuba shara da ake yi a nan. Na tuna na Katsina a na Jibiya, sun je sun gini ne a hanyar ruwa, kuma an musu magana suka ce ai ruwan ba lalle ba ma a wancan shekarun kenan. Sai bai wannan kuma ya zo ya ta'annati da sauransu. Akwai zuba shara da ake a kwatami ko a kwalbati da sauransu, da kuma su kansu gwamnatoci. Ya kike kallon yadda za a kawo maganin?
Eh, to ai kamar da Anti Madina ta faɗa kenan, shine a kawo a ɗauki mataki na dindindin. Mu ƙasan nan ko muna da ɗaukan abubuwa for granted. In ka kula kamar abin da ya faru a Maiduguri, ko ba haka ba, abu ne wanda bai kamata a ce ya faru ba, ko ba haka ba? Abu ne gashi nan ana gani, ko ba haka ba? Wataƙila masana ma sun zo sun duba sun ce muku a'a, wannan abun zai iya faruwa, saboda irin wayannan abubuwan kafin ya faru zaka samu an riga an yi projecting ɗin shi. Idan aka zauna nan da shekara kaɗan za a iya samun ko earthquake za a yi, za a iya ce maka nan da shekara kaɗan ana tunanin za a samu earthquake a nan, saboda shi natural disaster yakan ɗan ba da warning.
Ko ba haka ba? So ƙasashen da suke amfani da masana suna sani, ko ba haka ba? Kuma su idan abu ya faru guda ɗaya a guri, sai a ɗau mataki na dindindin wanda ila a tattara mutanen a relocating ɗinsu, saboda gurin ya zama is volatile, zai iya faruwa a wajen da dama zai ringa faruwa ne maybe bayan kowane shekara 5 ko bayan shekara ba tare da ya ba da warning ba, ko kuma wani abu dai, ka gane? A ƙasashen da suka ci gaba, su ba sa barin irin wannan abun ya faru ya sake faruwa ya sake faruwa. Da moment guda ɗaya ya faru, ko ba haka ba, sai su ɗauki, kuma suna ɗaukan shawaran masana, ko ba haka ba? Me amfanin masana a duniya? Saboda su kawo irin wannan solution. Shi Allah ya bar me ake kira ilimi, ko ilimi na da yawa. So wanda ke da shi in ya kawo shawara sai a ɗauka, especially ma idan irin wannan abun ya faru kamar na Jibiyan da kake magana masu yaya za a yi gwamnati. Ai gwamnati in ta ɗauki mataki ba wanda ya isa ya ƙetara, sai dai in bata ɗauka ba, ba za ta ce ku ƙaura shikenan ta bar ku ba, ko ba haka ba? A'a, gwamnati ta ba da mataki, duk mutanen wannan mun yi relocating uku, ga inda duk wanda aka same shi a gurin a hukunta shi, ko ba haka ba? An masa ne dan kansa, ko ba haka ba? Ita kuma gwamnati ai duty ta ne ta yi protecting in life. Aka ce protect life and property na citizen ɗinka, dole ne, ko ba haka ba? So ya kamata a ce akan wa'annan abubuwan da suke faruwa sai mu duba duk volatile areas ɗinmu, kamar da kika ce ita Zubaida ta je ta tana kuma ƙara bincike, ko ba haka ba? Abu ne da ya kamata a yi bincike, a duba all volatile areas inda ake tunanin floods na faruwa, za su iya faruwa kuma sun taɓa faruwa, ko ba haka ba? Wani sai kiga an taɓa faruwa amma mutane still suna gurin, kin gane? Amma kamar na Maiduguri wani abu ne na daban, ko ba haka ba? Shi wani abu ne na daban entirely, tunda shi gari gaba ɗaya ya ci, ko ba haka ba? Amma irin na ƙauyuka daga ƙananan garuruka da su wayen nan, abu ne wanda za a iya cewa wannan garin ku matsa nan, ko ba haka ba? Yanzu ba an yi flood ba, ga ƙasa in iya inda ta cinye, ko ba haka ba? So flood ɗin in ta sake ma za ta cinye haka har da ma watakila some kilometers, ko ba haka ba? Sai a matsar da gari ko a ɗau mataki kafin ta yi barna. Amma me ya amfanin sai an yi barna wai sai a ce wai an kai musu menene, abinci, an kai musu ɗauki, an kai wayannan mutanen fa? Kar ku manta, ba fa rayukansu kaɗai suka rasa ba, wanda suka rayu sun rasa gidajensu, sun rasa arzikinsu, sun rasa hanyar abincinsu, sun rasa gonakinsu, sun rasa abubuwa da yawa wanda gwamnati ba ta da capacity maida musu, ko ba haka ba? Sai dai a ɗan taimake ka da abinci da an ce an ba da kuɗi, an yi wane ne, an yi wane ne, kuɗin ma Allahu alamu yanda abubuwa ke tafiya. Sai yawa sai mai rabo Biyu.
Biliyan 2.
To Allah sa biliyan 2n nan ya canja wa 'yan Mokwa rayuwa, ko ba haka ba? Ai musamman ma ya kamata yanzu gidaje, because ba su da muhalli.
Babu.
So ya kamata a fara gina musu sabon muhalli, matsuguni, ga gidaje, ga inda za ku zauna. Sai a yi tunanin kuma ya za a yi empowering ɗinsu su ci gaba da irin sana'an da suke yi, in manoma ne su koma gona da sauransu. In ba haka ba, muna ƙara liability akan ƙasar nan, ko ba haka ba?
Zan yi ƙari a kan abin da barista ta faɗi. Ana kamar yadda kika ce, ana da masana ƙwararru waɗanda ya kamata kafin mutane su je neman gina gida a wuri, ana zuwa a yi survey.
Ana yi.
Ko ba haka bane? Akwai surveyors ɗin nan da suka ƙware wajen duba yanayin yadda wuri yake kafin a je a gina gidaje ko wani abu. To kafin a yadda mutane ana ba su filoti ma har su gini, a tabbatar cewa wurin wuri ne da za a iya zama da irin wannan ambaliyar ba zai faru ba ko wani abu makamancin haka da zai sa a rasa rayuka masu yawa.
Faru ba.
A'a, wai sai an bari Bari an ba mutane fili sun yi gine-gine, sun gina akan hanyar ruwa.
sai abin ya faru. Kuma yanzu yanzu Fa fara ruwa aka yi, ruwan sama tana fari ne, ba fa zo dangerous space na ruwan sama ba. So idan ba a exactly yanzu ma ya kamata a ce ma in akwai ma ƙasashe kamar wanda ake tunanin abu Mokwa zai iya faruwa, ko garuruka ko ƙauyuka wanda abin da ya faru a Mokwa zai, ya kamata yanzu a ɗau mataki, ko ba haka ba?
Sosai.
A ɗau mataki, gwamnatin state ɗin ta ɗau mataki, federal government ma ta ɗau mataki, ta tabbata ta yi diverting, saboda ba a fa fara ruwa ba.
Ruwa ba, gaskiya ne.
Ba a fara ruwa a arewa ba.
Gaskiya. Kuma abin mata da hankali, waɗanda suka rasa gidajensu suna makarantu ko 'yan wurin abin nan aje wurin gudun hijira ko kuma wurin matsuguni da za a ba su, tunda ba gudun hijira ba ce, suna koken cewa suna fama da yanayi na yunwa, babu abinci, babu kayan rufa.
Babu.
Kai, gaskiya wannan abu
So gaba ɗaya rayuwarsu ya shiga halin
Shugaban ƙasar Najeriya ma Ya tura musu
Bola Tinubu.
Ɗauki na biliyan 2.
Kuma tirelan shinkafa guda 20.
A ni na ma ga list ɗin kuɗaɗe, matar gwamna ta ba da miliyan 50. Mutane, akwai list da yawa da mutane ana ta tura musu kuɗi, ana ta wannan. Allah sa kuɗin ya je gare su. Kuma kullum To ai kullum
Me yasa kike wannan?
A dole.
kullum abin da nake faɗa kullum abin da nake faɗa a Najeriya shine rashin organization.
Da kuɗi a
Rashin tsari.
In ba za a tsaya a yi structure, a yi making sure wa'annan mutanen an cire su daga wannan kangi through wannan structure, in face of structure. Na ɗaya muhallinsu, na biyu sana'o'insu, na uku makarantun da yaransu za su je, na duk a dudduba a yi structurizing akan wannan kuɗaɗen.
Asibitoci.
Za a iya ci gaba ma da donating kuɗaɗe idan aka ga lalle lalle mutane sun fito, gwamnatin garin ta ɗauki aiki gidingidin tana yi na taimaka wannan mutanen, ta ba da example wa other states da irin wannan abun ya faru, ita ga abun da ta yi, ko ba haka ba? Mutane ma za su ci gaba da donating kuɗi. Ai shi mutum yana jin haushi ne ya ba da donation bai san me aka yi da donation ɗinsa ba.
Ya ga ba a yi ba
Yawwa, ya ga mutanen da aka ba da donation har yanzu bai ga rayuwarsu sun canza ba. Amma da za a yi haƙuri, tun da shi wannan ƙauyen Makwan ba ma wani babban gari ba ne haka, ko ba haka ba? A canja musu matsuguni, a gyara musu rayuwa, a duk abin da da suke samu a san yadda za a yi empowering ɗinsu su ringa samu, asibitin su ya zama, yaran su su koma makaranta, su ringa samun abinci da sauransu. Idan mutane suka ga haka, ko ba haka ba, akwai masu kuɗi a Najeriya wanda za su iya ci gaba da ba da gudumawa, tun da yanzu kuɗin gudumawa ne za a yi amfani da shi a gyara wannan abu, ko ba gaskiya ba? Kuma kamar da zan sake nanatawa shine a je a dudduba garuruka da ƙauyuka da a prone to flood, a ɗau mataki tun yanzu.
Tun yanzu, gaskiya.
To masu kallon mu, da wannan za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin muna shirin 'yan jaridu zai ci gaba. Ku biyo mu a cikin shirin.
Daga Masarautunmu shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke Abuja. Shiri ne da ke kawo muku hira da sarakuna, musamman na Arewa, domin jin tarihinsu da kuma wayarwa masu kallo kai kan muhimmancin masarautunmu a al'adance. Shiri na kuma duba tasirin da amfanin masarautunmu wajen gina al'umma ingantacciya kuma masu bin doka. Mun san sarakuna su ne iyayenmu kuma jagororin al'umma a fannin mulki da gudanarwa. Saboda haka suna da tasiri wajen taka muhimmiyar rawa domin samun zaman lafiya, walwala da ci gaban ƙasa. Shirin zai kuma kawo muku tarihin fadar sarakuna da muhimmancinsu wajen raya al'adunmu na gargajiya da muka gada kaka da kakanni. Daga Masarautunmu, wanda ni Ahmad Muhammad Sule ke shiryawa da gabatarwa, zai riƙa zuwa muku ne daga ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare sai kan lambar decoder DSTV 393, sai decoder GoTV kan lamba 18, sai kan Star Times 183, wato 183, da Canal Plus a Nijar kan lambar 288. Ku ci gaba da kallon Tozali TV, idonku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkan ku da jibirin kasancewa tare da mu a cikin shirin sharhin 'yan jaridu, shiri da 'yan jaridu ke baje kolin su wajen ainihin ta'aliki da fassarar maudu'ai. Kun ji mun ɗauko batutuwa masu muhimmanci, mun fara da labari mara daɗi na ta'aziyyar Professor Jibril Aminu, tsohon dattijan arziki, wanda ya taɓa rayukan al'umma masu yawa, musamman ɓangaren koyarwa da ya yi a Najeriya a Jami'ar Maiduguri da ma sauran jami'o'i a Najeriya da jami'o'i a Turai. Mun ɗauko batu na ainihin wato kange ko kuma yin katanga a Najeriya, kamar yadda shugaban rundunar tsaro Gwabin Musa Christopher ya faɗa, General kenan, cewa ya kamata a yi. Kuma mun ji ta'aliki mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Mun ɗauko wannan maudu'i na mahimmancin na tsaro da farko da Hajiya Madina ta fara magana, mun fahimce shi ta wani ɓangare. To Hajiya Maimuna ita kuma ta ƙara nata al'amarin, sai muka samu aƙiba cewa ai lallai abu ne mai kyau, tunda ai dama a ƙasar Hausa ana yin ta, ana ce mata ganuwa. Yanzu wannan katanga da ake magana, muna ga ganuwa ce tunda ta tsaro ce, shi ba wai katanga ce kawai da za a sa inci 6 a wuce wurin ba. Wannan su ne batutuwan da muka taɓa. Mun taɓo batun wato jihar Neja, inda aka samu ambaliya, fiye da mutum 200 ana sa rai sun rasa rayukansu. Abu ne mara daɗi, ba za ba muna fata Allah ya kama da ƙarshen sa, kuma ya kamata a ɗauki izina. Waɗansu suna ganin cewa gine-gine akan ruwa da kuma waɗansu gidajensu bolarsu a buhu suke sawa, sai dai su Su je su jefa a hanyar ruwa, hanyar ruwa ya
Da hanyar ruwa.
Gaskiya, ya Toshe.
toshe. Dole a samu matsala. Ya kamata mu ma akwai wato halayyar mu da ya kamata mu gyara.
Domin mu sami aƙiba. Bari mu tafi wato jihar Kebbi, wato garin Gwandu. In ba ku manta ba, akwai doguwar shari'a da an kwashe shekaru 20 ana yin ta tsakanin tsohon wato sarkin Gwandu Mustapha Jokolo da wanda aka ba sarauta a shekarar 2005, Muhammad Iliyasu Bashir. A ainihin shi wanda aka sauke, shi Mustapha Jokolo, tsohon soja ne, ba ku manta ba, ya tafi kotu kuma shekaru 20 ana fafata shari'a. To ƙarshen tika tiki dai tik, a jiya nan a kotun ƙoli ta yanke hukuncin cewa to hukunci ne wanda mutum biyu sun yi nan, uku sun yi nan. Biyu suka ce Mustapha Jokolo shi ke da nasara, uku suka ce a'a, ba shi ke da nasara ba. Kin san wannan kes da aka daɗe ana, Hajiya Madina, abu ne da ya ja hankalin mutane, kuma waɗansu suna ganin 'yan uwa ne fa waɗannan mutanen
ma. Ni ma ya ja hankali na, ni da na ma san su.
To ina jin.
Wallahi Iskil, abin ya ja hankali na sosai. Amma kuma duk da wannan shari'a da ake yi din fa, babu wani saɓani tsakanin su fa.
Haka.
Yi a hakan, to ka gaya min ina saɓani yake. Shi wannan sarki yanzu na Gwandu, Muhammad Bashar ko, yana auren fayyar Mustapha Jokolo ne fa.
To na maina.
Yar Mustapha Jokolo mata ce a ɗakin wannan sarki mai ci a yanzu, wanda kuma kotun ƙoli ta ce a bar shi akan kujerarsa, ko kuma mutum uku cikin lauyoyi biyar ko uku sun yi rinjaye sun ce a bar shi, biyu ne suka ce a mayarwa Jokolo. To mu a nan Najeriya ba ma bin dissenting voice, in ji Turawa. Ko ba ka wani majority carries the vote. Rinjaye, uku sun rinjaye biyu. To abu ne gaskiya da nake jin duk mutumin da ya san wannan shari'a a Najeriya, abin ni dai ya zo min kamar abin al'ajabi.
Me yasa?
Saboda dangantakar da ke tsakaninsu, yan uwantaka da ke tsakaninsu, yan uwantaka ne na sosai, ba na wasa ba.
'Yan siyasa ma suna ga su suka haifar da wannan matsala.
Eh to, in ma 'yan siyasa suka haifar da wannan matsalar, me yasa su waɗannan 'yan uwan suka yadda siyasa ta shiga al'amarin?
A lokacin gwamnan Kebbi da na wancan lokaci da shi Mustapha Jokolo, ana dan samun takun wanda ya kai ga cewa an dakatar da shi.
saƙa To ba a kan shi aka fara ba ai ko? A wannan ƙasa da muke dai, kai ka sani. Duk da cewa mu yara ne, amma mun taso mun ga ana wannan abu. Yanzu ya zuwa yanzu cikin siyasar da ake, gwamnoni nawa ne suka tuɓe hakimai ko suka tuɓe sarakuna? To sai a ce kuma ba za wa'ancan an tuɓe sun shiru kake ji. Ba wani wanda ya tashi, domin ai daga cikin gida za a ɗauko wani da zai gaje wurin. To in dai har ko ƴan uwan juna ne, kuma ƴan uwantakan nan ta ratsa ku, kun sani cewa ko ƴan uwan juna ne, magada ne na juna da sauransu. Me zai sa irin wannan abun ya faru ku bari 'yan siyasa su shiga tsakaninku su raba dangi? Bai da muhimmanci, bai da wani muhimmanci a rayuwarku gaba ɗaya. Eh, Allah na ba wanda ya so ne, ya hana wanda ya so. To in har shi ma ɗin da aka ɗora shi, ai shi ma naɗa shi aka yi. Ko ba haka ba ne? To in yau aka ce an sauke ka, sai ka haƙura. Sai mutum ya haƙura gaskiya. Amma a kwashe shi yanzu, inda ya ce aka haifa shekaru 25 ɗin nan.
Idan ta shiga jami'a.
Jami'a.
Misali.
Ta gama jami'a, an aurar da ita ma, ƙila tana da 'ya'ya biyu ko uku. Eh, saboda Allah. 'Yan mata nawa ne suka yi aure a shekara 21 sun gama jami'a kuma sun hayayyafa a ɗakin mazajensu? Da zuri'a ƙila ake da ake kyautata samu. To ai sai a haƙura. In aka shekara ɗaya, biyu, uku, a ce ma an shekara 5 ana wannan shari'a, ai mutane na kallon ku ne fa. Na san da yawan mutane wallahi sun nuna hannu akan wannan shari'a, wasu ma sun yi dariya akan wannan shari'a, cewa 'yan uwa ne fa na jini na kud da kud suke wannan majunansu wannan tozarta haka. To bai kamata ba gaskiya. Saboda haka tunda kotun ƙoli ce yanzu ta yanke to a haƙura.
hukunci,
To ba inda za a yi, ta zama kotun Allah ya isa.
Kotun Allah ya isa ne ai.
Kotun Allah ya isa.
Ke ce barista, kotun ƙoli.
Kotun ƙoli.
Eh, kotun Allah ya isa.
Hajiya Maimuna, wannan shari'a ta ja hankali saboda tsawon lokaci da aka ɗauka ana yi. Ana iya cewa Kila muka kalli wani abu da kuke cewa dispensation of justice, wato tafiyar da shari'a a Najeriya, ana cewa yana ɗaukar lokaci.
Wallahi yana ɗaukar lokaci.
Tare da cewa mun ga kamar shari'a irin na Diezani Alison Madueke, tsohuwar ministan man fetur a Ingila, fiye da shekara 10 ana yin shi, shi ma ba a gama ba.
Haka ne.
Shin me yasa ne aka daɗe ba a yanke shari'ar nan ba?
A ni ka ai wannan sai dai ku tambayi judiciary. A matsayina ai to mu wata rana abubuwa da yawa ke sa kaga an yi delaying justice, amma a Najeriya is a factor, is a big issue. Bai kamata a ce wa'yansu cases din suna lasting din wannan shekarun ba. Wani mutum ma sai ya gama zaman shi a kotu, a gidan yari ake yanke masa shari'a, sai a zo a samu he is not guilty bayan ya yi shekara 10 yana kulle. Kin gane? So abu ne wanda ya kamata a duba, ko ba haka ba? Kuma idan in the midst of lauyoyin ma zaka ga akwai wannan damuwa na yanda yanayin shari'a ke tafiya a Najeriya, slow motion, slow motion, kuma kamar aikin yakan yi wa judges din ne yawa, ka gane, alƙalan yawa, sai ka ga babu wani priority, ko ba haka ba?
Muhimmanci.
Eh, mahimmanci, because in ka ce zaka ɗauki wannan ga wannan, zaka ɗauki wannan ga wannan, in dai ba wai zama aka yi aka sake duba yanda abubuwa suke tafiya, aka yi restructuring, ko ba haka ba, kuma aka ƙara yawan alƙalai wanda za su yi tackling matter da sauri da sauri ba, wannan daɗe wanda ka gani ba case ɗinsu ba ne. Shi nashi kaji nashi saboda is a celebrated case, ko ba haka ba? Akwai case ɗin talakawa da yawa da ake yi shekara da shekaru yana nan a kotu, ko ba haka ba? Akwai case ɗin wani na gado ne ma zaka ga shekara da shekaru ana yi, ko wataƙila har abin da ake faɗa akan kaga ya lalace, ko ba gaskiya ba? Ni kuma abin da zan faɗa akan wannan shari'an dama shine a matsayita na mai ake kira lawyer, barrister, ko ba haka ba, wannan opinion ina ne. Ni kullum idan na karanta judgment na kan ji tsoron wani abu. Judgment an karanta shi ya wuce, amma ya bar baya baya da ƙura. Me yasa zaka tambaye ni? Akwai precedent, abin da ake cewa precedent. Yanzu for example, in wani abu ya faru aka je kotu, idan yana da alaka ko yayi similar to wannan abun, za a iya cewa ai an taɓa kotun koli ta ba da shari'a, ga abun da ta faɗa, don haka ya zama precedent, ya zama part of our law kenan, ya zama abun koyi, ko ba haka ba? Kuma wannan saboda ya zama precedent, za ka iya amfani da shi ka yi convincing ɗin kotu ta baka shari'a, saboda kotun koli ne ta ba da shari'a. Shi yasa kullum idan masu shari'a suna zantar da shari'a, nakan so su ringa duba abin da suke yi, ko ba haka ba? Kamar dai a cikin shari'ar nashi aka ce ya kamata a can kafin idan sarki ya kore ka sai ka je ka samu gwamna, ya kori sarki sai ya je ya samu gwamna kafin ma ya yi je shi kotu. Kin gane? Ni ban gane ma wannan abu, ni na karanta, na sake karanta, na sake karantawa, ko ba haka ba? Ni sun ba da shari'ar su, ban karanta the whole judgment ba, ba ni da facts and figures of menene ya faru, amma ni kullum nakan ji tsoron a yi ringa setting bad precedent, saboda bad precedent ba wannan case ɗin kaɗai zai affecting ba, zai affecting cases nan gaba, saboda kowa ya tashi sai ya ce gashi nan an yi kaza, an yi misali a kotu kaza, justice kaza da kaza da kaza ya ba da dictum kaza, ko ba haka ba? Kuma ga abin da ya faɗa, ko ba gaskiya ba? A Sarkin Gwandu da kika ce dama yan uwa ne, ai dama duk inda ake faɗan sarauta, Anti Madina, abin da baki sani ba shine yan uwa ne. Na Kano ma da ake yi, ai to ai shi Sanusin ai shi ma yana auren sistan Aminu, ko ba haka ba ne? Matar sarki na fari sistan Aminu ne, ko ba haka ba? Duk inda ake faɗan sarauta, ai to ai abin da bara ki ji wani abu ba, ai ba wanda ya nemi ya isa ya nemi sarauta sai kana gidan sarauta. So gidan sarauta gaba ɗaya cousins ne, gaba ɗaya suna da relationship, haka yake. Duk yaƙi da kika ji ana yi akan sarauta, in dai a ƙasan nan ne ake yaƙin nan akan sarauta, ko a wani ƙasa ma na sarauta, to ƴan uwa ke yaƙi akan shi. Shi haka sarauta ta gada, ko ba haka ba? Shi yawa a sarauta ne kaɗai za ki ga yaro na addu'a ubansa ya mutu don ya zama sarki.
Ina ɗauka namu na
Eh.
A nan Najeriya ne.
A'a, wala duk sarauta a duniya kaf akwai labarin wayanda ma aka ce su suke kashe iyayen nasu su ɗauki sarauta. Duk wannan labarin akwai shi. Idan za ki shiga cikin maganan sarauta, za ki ga ƙazanta kala-kala da ke faruwa. Eh, akwai tsafta, amma dai ana samun ƙazanta kala-kala, kaga yan uwa su yi ta faɗa. Yanzu shekara 25 suna kotu.
20.
25 suna kotu. Na Kano ma sun fara ai, tunda har yanzu su ma suna kotun, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Gashi an ce ba za a yi hawan sallah a Kano ba.
To yau an waye gari an ce Sarki Sunusi ya tara hakimai, ana maganan shirin hawan sallah, sai police suka yi submitting report wai akwai wasu tsiraru da suke so su yi amfani da hawan sallan a su kawo ta'adda. Gaskiya ƙarya, Allahu alamu. To kin ji, duk dai cikin faɗan sarautar ne yake kawo wannan, ko ba haka ba? Akwai wanda gwamnati suna tare da shi, akwai wanda gwamnati ba sa tare da shi. Shi yasa kika ce ya damu yanzu ya zama siyasa, ko ba haka ba? Ai tunda gwamna zai iya tashi da safe ya yi tari ya kori sarki, eh, tun lokacin aka maida abun siyasa. Tun lokacin da aka ɗauki sarakuna aka maida su ƙarƙashin local government chairman, tun lokacin aka lalata wato shi wannan abun da ake cewa sarauta a arewa.
Na ga yawan lokutan da sarakuna suka zo suka kawo takardansu da wannan korafin. Wallahi tallahi, manyan sarakuna a ƙasar nan, na taɓa hira da su.
Akan irin wannan?
Eh, akan wannan batun mai da su hannun shugabannin ƙananan hukumomi.
Eh, to.
Saboda ganin suke ya rage musu kima.
Sai yanzu gwamna ya tashi da safe ya tari ya ga baya son kan, sai kiga abu an yi abu a state. Bari ki ji abun damuwa da a ciki, bari ki ji. A wala hadda tari.
Ya tashi ta hannun.
Kin san me abun damuwa ma? Yanzu sai kiga an yi abu, da idan abu ya faru za ki ga sarki ya fito ya yi magana, ya yi faɗa. Gwamna kanshi in ya ji sarki ya yi magana zai razana, ko ba haka ba? Ya yi sauri ya ɗau mataki. Kin gane? Saboda lokacin watan masarauta na da independent kenan, ko ba haka ba? Amma an waye gari yanzu abu sarki yana ganin abu an yi abu bai isa ya magana ba. Idan gwamna baya magana da kai, to sarkin garinku ya daina ma magana. Bari in gaya miki, ƙwarai da gaske. Idan gwamna yanzu, for example, kai kana a ce PDP ne, a ce nan APC state, ko ba haka ba? Kai ne maybe kake neman kujeran gwamnan a wani PDP, ko ba haka ba? Sarkin garin ku a ce da can mutumin ka ne kafin ka fara wannan abu, eh, the fact that kai gwamna kai enemy gwamna ne, to shi ma dole ya ɗauke ka a matsayin na enemy. In ma zai yi hulɗa da kai, sai dai secretly, saboda yana tsoron ya nuna hulɗa openly. Da moment ya nuna openly yana hulɗa da kai, za ce kana tare, yana tare da wancan, sai a fara tunanin yadda za a girgiza kujeransa ko kuma a kore shi. Kin gane? So sarakunan gwamnoni sun mai da su puppets.
To mu ba mu tashi mun ga sarakunan da suna haka.
Babu. Ai da shi gwamna shi ke respecting ɗin sarki.
Sarki ai duk kowa da ke abin nan ɗinsa.
Sarki ba kowa.
Wallahi.
Na gode.
Haka ya kamata, amma yanzu abun gaba ɗaya ya canza. Sarakunan gaba ɗaya an kar an wannan in su me ake cewa, an sace musu gwiwa, kin gane? Yawa rage musu kima, yawa ba su da wani wannan. Kawai dai da fin akwai wani sarki da wani gwamna, baran faɗa ba, suka samu faɗa. Shikenan sai irin akwai wannan in akan gwamnan yana son ya cire sarkin, sai sarkin ya ce a je a gaya wa gwamna ko ya cire shi yau, shi bai isa ya zama sarki ba tunda babu shi a gadon gidan ubansa. Shi bai isa ya zama sarki ba.
An koma rashin kunya kuma ciki.
To, kin gane, sarkin ya ce ko gwamna ya cire shi, shi ya riga ya yi sarki. Ko ya cire shi yau, shi ya riga ya yi sarki.
Ya bar tarihi.
Yawa, kuma shi tsohon sarki ne, kuma idan ya cire shi, dan uwansa ne zai zama sarki, saboda bai isa ya ɗauko wanda ba shi da jinin sarauta ya ba shi sarki ba. Shi gwamnan bai isa ya zama sarki ba shi da kansa. Ya ce don haka ba wani abu ba ne, ya baro gwamnan, gwamnan ya ga dama ya cire shi ne, amma ni ya burge ni.
Eh, ya faɗi gaskiyar abu. Gaskiya.
Allah ya sa mu dace. To muna godiya ƙwarai, a shirin namu haka ya kawo ƙarshe. Hajiya Madina Dauda na muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya sa mu yi sallah lafiya.
Allah ya sa mu yi sallah lafiya. A madadin abokan aiki Mara Rabiu Adam shi ya sa da ku, Muhammad Iskila Abdullahi ke cewa fi amanillah.
Amin.
Wassalamu alaikum.